تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya, safiyar Asabar 22 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1434 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 27, a 28 ga watan tara ko, a shekara ta 2013 a lissafin da ake cewa miladiya. Ci gaba da karatunmu na littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Za mu tashi yau a darasinmu na 46. Haka ne ko? Mun tsaya dama a makon da ya gabata inda yake mana bayanin na farko dai cewa annabawa su ne fiyayyun waliyai, babu wani waliyi da za a ce ya fi annabi. Sannan ya ce a cikin annabawan su kansu ba daraja ɗaya ba ne. A cikin wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce dama mafificiyar al'ummomi. Sannan a cikin ta ɗin ba daraja ɗaya ba, waɗanda suka fi kowa daraja su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarƙashin haka ne ya kawo mana aya guda ɗaya tukuna wadda muka fara akan ta, inda yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar afdalu min sa'iri sahabati. Yace qala ta'ala: la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wannan muka tsaya akan ta ko? Za mu tashi inda yake cewa qala ta'ala wa qala ta'ala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Marigaya na farko waɗanda suka riga kowa shiga addinin musulunci daga cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da kuma waɗanda suke mutanen Madina da suka karɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai da suka yi hijira, walladhina taba'uhum, da su da waɗanda suka bi su bi ihsanin, da kyautatawa, ba waɗanda suka bi su da zagi da la'ana ba. To waɗannan hukuncin su shine Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Su Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Har zuwa ƙarshen ayar inda ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan, dhalika al-fawzul azim. Cewa yayi musu tattalin aljanna wadda ƙarƙashinta akwai ƙoramu na gudana, za su dawwama kuma a cikinta har abada. Wannan kuma shine wato sakamako ko kuma rabo mafi girma ko mai girma. Sannan ya ce wasabiquna al-awwaluna alladhina ittafaqu, alladhina anfaqu min qabli al-fath wa qatalu. Yace wal muradu bil fathi sulhul Hudaybiyah. Yace waɗannan su ne as-sabiquna al-awwal, wanda suka riga kowa musulunta. Wannan ya nuna kenan asalin abin da ake gane girman mutum ko darajarsa da shi a wannan addinin shine riƙonsa da addini. Da idan aka kwatanta shi da waɗanda suka shiga addinin musulunci, wanda suka fara shiga, wanda duk ya riga sauran shiga, to ya fi su falala. Hakanan wanda ya zo bayansa, wanda ya zo bayansa, wanda ya zo bayansa. Wannan wajen wannan sabqin, rigayar mutum ya riga sauran mutane zuwa addinin musulunci, wannan falala ce babba. To shi yasa tunda Allah maɗauki ne ya faɗi wannan nassan a cikin Alƙur'ani, ya faɗi wannan lafazi wasabiquna al-awwaluna, kuma ba shi da wata ma'ana banda wannan, cewa na farkon nan da suka riga kowa karɓar addinin musulunci. Don haka ba zai yi a cikin wannan al'ummar a samu wasu da za su zo daga baya da suka fi waɗannan mutanen da suka riga kowa karɓar addinin musulunci ba. Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma a cikin su ɗin waɗanda suka riga karɓar kwata-kwata. Yanzu ku duba Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, A cikin manyan mutane shine fara karɓar addinin musulunci. A cikin mata Khadija, a ƙananan yara Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Waɗannan su ne ginshiƙin as-sabiqun al-awwalun. Duk wanda ya karɓa, yanzu ku duba mutum shida daga cikin mutum 10 da aka yi wa bushara da aljanna a hadisi guda. Waɗannan mutum 10 daga cikin sahabbai ɗin nan da kuka sani, shida daga cikin su duka a hannun Abubakar suka musulunta. Daga cikin su hadda Sayyidina Uthman, wanda shi yana cikin, shine rabi'un khulafa'ur rashidin, shine na huɗu a cikin su. To shi kansa musuluntarsa a hannun Abubakar ya karɓi musulunci. Haka dole ya zama cewa maganar rigayan nan tana da muhimmanci, tana da asali kuma a cikin addini. To shine sai ke faɗin cewa waɗannan wanda suka riga na farkon, alladhina anfaqu min qabli al-fath, wanda suka ciyar da dukiyarsu, suka ba da taimakon dukiyarsu a taimaki addinin musulunci kafin sulhun Hudaybiya, wa qatalu, kuma suka yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai tsaya ya fassara wannan al-fathun, sai ce wal muradu bil fathi, abin da ake nufi da fathun nan shine sulhun Hudaybiya, shine wannan sulhu na Hudaybiya wanda mun sha magana a kansa. Yace fa innahu kana awwala fathi, kana awwala fathi Makka. Wannan shine budin farko na Makka, domin budi biyu aka yi. Budin da aka shimfiɗa lamarin farko shine sulhun Hudaybiya, wanda Allah maɗaukaki ne ya kira shi fathu, domin bayan an yi wannan sulhun tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'mini a gefe guda da kuma mushrikai da suka hana su a shekarar nan, suka ce ba za su shiga Makka su yi umara ba har sai dai su dawo bayan wannan lokaci. Allah Maɗaukaki a kan hanyar su, bayan bakin cikin da sahabbai suka samu, ya za a yi mu karɓi wannan kaskanci da sauransu da abin da ya biyo baya, Allah ya saukar da aya akan hanyar su ta komawa, inna fatahna laka fathan mubina. Kaga tunda Allah maɗauki ya kira shi fathu a cikin Alkur'ani, dole mu kira shi fathu. To shine abin Ibn Taymiyyah ne yake fassara abin da ake nufi da fathu, shine sulhun Hudaybiya. Daga baya kuma aka zo aka shiga Makka din, ta karɓu, ta shiga ƙarƙashin addinin musulunci. To shine abin da yake nufi, ya ce wa fihi anzalallahu ta'ala, a wannan sulhun ne, fihi ai fi sha'nihi, dangane da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina, lalle mu mun yi maka buɗe buɗe wanda yake mabayyani, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da abin da ma baka yi ba, abin da ya jinkirta. Ma'ana an gafarta maka komai, da wanda kai da wanda baka yi ba. Manzo ku sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne daga sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu, sai suka ce, ya Rasulullah, awa fathun hu? Yanzu wannan sunansa fathu? Wannan halin da muka shiga, mun taho da niyyar za mu yi umara, an ce mana ba za mu shiga ba, mun juyo muna komawa Madina, yanzu wannan aka kira shi fatuhu? Kaga ko su kansu sun yi mamaki. Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala na'am, sai ce imana fathu ne, buɗi ne Allah maɗaukaki ya baku, domin shimfiɗa ce ta wancan babban buɗin da zai zo. A wannan hadisi muttafaqun alaihi. To wannan dai duk a ƙarin bayani ne akan waɗancan as-sabiqun al-awwalun da kuma kasancewar su ne suka ba da dukiyarsu tuntuni kafin a yi wannan sulhun Hudaybiya. Abin da yasa ya ɗan ratse ya fassara mana wannan kenan. Mu ci gaba. Sai ce wa afdalus sabiqin al-awwalina al-khulafa'ul arba'atu. A cikin as-sabiqun al-awwalun wanda suka riga kowa karɓar addinin musulunci, a cikin su ɗin wanda ya fi kowa daraja su ne mutum hudun nan da suka shugabanci addinin musulunci, suka shugabanci musulmi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon jerin su a tarihi haka suke, gwargwadon wato jerin su a falala: Abubakar, sannan sai Umar, sai Uthman, sai Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Yace wa afdaluhum Abubakar thumma Umar. A cikin su ɗin mafifici da yafi kowa shine Abubakar, sannan sai Umar. Abubakar ɗin shine shugaban waliyan duniya bayan annabi, bayan manzo. Duk wanda ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, to Abubakar shine gabansa a wannan addinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma Umar, sannan Umar, sai Uthman, sai Ali. Wa hadha huwa al-ma'ruf an as-sahabati wat-tabi'in. Wannan gabatar da Abubakar, sannan Umar, sannan wanda ya biyo bayan su, wannan shine sanannen abu ne tsakanin sahabbai su kansu. Ma'ana kenan ashe a ce a cikin sahabbai wane ma yafi wane, shi kansa yana da asali a shari'a, domin an yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma bai hana ba. Shi yasa har Abdullahi bin Umar yake cewa kunna nufadilu, mun kasance muna bayyana wane yafi wane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce Abubakar thumma Umar thumma Uthman.
Suna faɗin wannan. Ashe kenan ya nuna wannan sanannen abu ne tun zamanin sahabbai. Ko da gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa shi kansa yana fifita Abubakar da Umar, ya ce iqtadu billadaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, ku yi koyi da waɗannan mutum biyu a bayana, Abubakar da Umar. To yaushe kuma zai zama Abubakar da Umar za su zama wato wani abu daban wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, har a ce sun cancanci a tsine musu, ala'ance su a matsayin ibadar da za a samu lada a wurin Allah da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan ba zai yi a cikin addinin da Allah Maɗaukaki ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam da shi ba. Sai ce wannan abu sananne ne ani sahabati, daga sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, ma'ana tabi'an nan lahum bi ihsanin, waɗanda suke bin sahabban da kyautatawa, wa a'immatil ummati wa jamahiriha, da shugabannin wannan al'umma din. In an ce shugabannin wannan al'umma, ana nufin malaman wannan al'umma. Dukkan malaman al'umman nan sun tafi akan fifita Abubakar, sannan Umar, sannan kuma ci gaba da sauran sahabbai, Uthman da kuma Ali da sauransu. Sai ce wa qad dallat ala dhalika dalailu basatnaha, haƙiƙa dalilai, hujjoji sun yi nuni akan wannan fifikon Abubakar sannan Umar. Dalilai sun yi nuni akan haka. Basatnaha, mun shimfiɗa su, mun bayyana su da faɗinsu da tsawonsu, fi minhaji ahli sunnati nabawiyyati fi naqdi kalami ahli shi'ati wal qadariyya, a littafin nan namu, wato littafin sa shi Ibn Taymiyyah mai sunan Minhaji Sunna. Wannan littafi dama kamar da muka ambata lokacin karatunsa, sunayensa yadda suka zo, shi kansa Ibn Taymiyyah wani gurin ya faɗi cewa Minhaji Sunna kawai, wani gurin ya ce Minhaji Ahli Sunna. Da anan yana cikin wuraren da ya faɗi sunansa Minhaji Ahli Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalami ahli shi'ati wal qadariyya, wato littafin sunansa Hanyar Ahli Sunna ta Annabi, ma'ana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan hanya, to hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to hanyar su da tsarin su da shari'ar su, fi naqdi, wajen warware kalam ahli shi'ati wal qadariyya, ma'abuta shi'a da kuma wato aqidar qadariyya. Dan littafin kasancewar wanda muke karantawa a darussan Minhajus Sunna, kamar da muka sani, muktasar din muke karantawa ko muktasar a malaminmu Malam Abdullahi Gunaiman shine ya takaita shi, ya ware iya matsalolin da suka shafi harkar shi'a, saboda ita yake so ya mu'alaja a littafin. Amma asalin littafin mujalladi 9 yake. Mujalladi 9 nan akwai inda Malamin Taymiyyah zai ma wajen shafi 200 maganar imani da kaddara ne, wajen shafi 100 wani abu kuma yana ta magana akan falsafa da raddi akan masu ilimin falsafa. Haka sai aka tsatsame iya abin da ya shafi shi, aka fidda shi wannan mujalladi guda da muke karantawa. Shi yasa ba za ka ji maganar kadar kadar din ba, sai maganar shi a kawai, saboda an tsamo shi ne daga shi asali din, amma ba tare da an cusa wata maganar wadda ba ta Ibn Taymiyyah ba. Duk maganar ta Ibn Taymiyyah ce. To mu koma mu ci gaba da littafin mu. Yace wa bil jumlati, kai a dunkule dai, ittafaqat tawa'ifu sunnati wash-shi'ati ala anna afdala hadhihi al-ummati ba'da nabiyha wahidun min al-khulafa'i. Kai da sunna da shi'a sun yi ittifaki akan cewa wanda ya fi kowa bayan a wannan al'umma din, wanda ya fi kowa bayan annabinta, ma'ana a cikin sahabbai wanda ya fi kowa ɗaya ne daga cikin waɗannan khalifofin nan. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, a wurin Ahlus Sunna, jumhurin musulmi, Abubakar shine sama, a wurin shi'a kuma Ali ne. Kaga dai ma'ana da shi'a da sunna duk sun haɗu akan cewa mutum hudun nan sun fi kowa a cikin wannan al'ummar, ko in ce wanda ya fi kowa a cikin wannan al'ummar a cikin wannan mutum hudun yake. Kun gane wannan insha Allah. To shine abin da yake so ya ce, wala yakunu min ba'di sahabati afdalu min sahabati, ko man ba'du sahabati, wala yakunu man ba'da sahabati, wanda ya zo bayan sahabbai to ba zai taba zama wato ya fi sahabbai ba, kowane ne shi. Duk girman waliyi daga cikin waliyan duniya da aka yi su bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har tashin alkiyama, ba za a samu wani waliyi da zaka kawo shi kace ya fi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja ba. Ballantana a kai shi gun darajar annabi, ballantana ma ya tsallake ya wuce can inda zai gangara ya fada wani wurin na kafirci, wato a ce masa Allah. Allah kiyaye. Yace wa afdalu awliya illahi ta'ala a'zamuhum ma'rifatan bima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam.
Kai a cikin waliyan Allah wanda ya fi kowa shine a'zamuhum ma'rifatan bima ja'a bihi rasul. Wanda ya fi kowa daraja shine wanda ya fi kowa ilimin da kuma sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi? Alqur'ani da kuma sunnarsa shi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da alqur'ani da Allah ya aiko shi da shi, wanda babu ƙarya a ciki, babu kuskure a ciki, babu abin da ba daidai ba a ciki. Duk abin da ke ciki shine daidai, kuma abin da ke cikin maganar da Allah maɗauki ya faɗa yadda take a fassare ita ake nufi. Ba ta da wani wata magana mata ma'ana ɓoyayya wanda wasu mutane ne su kaɗai suka sani, da wata ma'ana ta zahiri jahilai ne suke amfani da ita. Wannan duk ƙarya ne. Abin nan da zaka buɗa ka karanta bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ka karanta kuma bismillahir rahmanir rahim kafin nan tukuna alhamdulillahi rabbil alamin, har ka je qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nas, har ka je minal jinnati wan nas. To duk wannan maganar ta Allah ce. Abinda zaka fahimta a larabcanta da kuma fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana a cikin littafan hadisi ita ake nufi. Ba ta da wata ma'ana, ko in ce wannan Qur'anin ba shi da wata ma'ana boyayya da sai wasu mutane ne su kadai suka sani, wanda ba su ba kuma bai san haka ba. Wannan babu wannan. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wa sahabban nan ma'anar alqur'ani, to haka za a ɗauke shi. To wanda ya fi kowa a wannan al'ummar, duk wani waliyi girmansa yana da alaƙa ne da saninsa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama bai san sunna ba, baya aiki da ita, to baya cikin waliyan Allah da suka cancanci a ce su ne mafifita a wannan al'umma. Bayan sanin kuma ai bai ƙara zancen ba, ya ce a'azamuhum ma'rifatan bima ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wattiba'an lahu, da kuma biyayya ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Ashe waliyi ba shine wanda zai zo ya fito da wata hanya daban wadda ba ta annabi ba, ya ce a zo a bi shi a ƙyale hanyar annabi. In yi haka ya zama ba waliyin Allah ba, domin waliyin Allah dole ya zama ya fi kowa ilimin sunnar annabi, ya fi kowa kuma bin sunnar annabi. In an zo maganar sanin ina sunna, za ka ji a bakinsa za a santa. In an zo suwaye suke bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka gan shi a sahun gaba, ba saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Sai ce kas sahabati, kamar sahabbai. Waɗannan sahabban ku duba ku ga yadda suke kokawar su san sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, su san menene ake nufi da wannan addinin. In aya ce ta sauka su tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wani abu ya faru ya faɗa ba su gane ba su tambaye shi. Kaga sun fi kowa sanin wannan addini. Don haka waliyan farko da suka fi kowa a cikinsu suke, sannan kuma sun fi kowa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗauko sahabbai ɗaya ɗaya ka gani yadda suke sha'awa da kuma ƙoƙari da kwaɗayin su yi duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora su akai. Duba irin su Abdullahi bin Umar, abin da ba a ce ba ma saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yi, za a ga yana yi saboda matuƙar son ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Da kissan nan dai mashhuriya da kuka sani dangane da shi, wata rana kawai aka gan shi yana tafiya, sai aka ya sun koyar da kansa kuma ba komai. Aka tambaye shi me ya faru, sai ce shi dai ya taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo wannan wurin wata rana ya sunkuya. Shi wani reshe ne a wurin na wata bishiya, a lokacin da ya yi haka din babu shi, amma shi tun da ya zo kawai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunkuya saboda wannan reshen ya wuce, sai ɗauka ai shi kenan kawai in an zo wannan gurin kawai sai an sunkuya. Tun da Allah wanda suke bin manzon Allah sallallahu irin wannan biyayyar, ya za a ka zo kuma ka ce akwai wanda ya fi su bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Har sai da ta kai babansa na cewa kai ka bi a hankali, ba haka ake ba. Sayyidina Umar cewa wasu wuraren ba haka ba ne. Kuma sau da yawa ana cewa aikin da za a ce a gano yana cikin sunna ko ba sunna ba, akan dubi aikin Abdullahi bin Umar sau da yawa a gane. Allah maɗauki ya ƙara musu rahama da daraja da yarda daga gare shi. To sai ke cewa su sahabban nan alladhina hum akmalul ummati fi ma'rifati dinihi wattiba'ihi, su ne waɗanda su ne mafi cika, mafi kammala a wannan al'umma ɗin wajen sanin addinin Allah, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma biyayya gare shi. Yace wa Abubakarin as-Siddiq akmalu ma'rifatan bima ja'a bihi wa amalan bihi. Abubakar as-Siddiq ya fi kowa kamalar sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da kuma aiki da shi, da sanin da aikin ya fi kowa. Fa huwa afdalu awliya illahi. Wannan karkai tantama Akan wannan matsalar, duk waliyan duniya shine shugabansu, babu wani wanda zai tsallake shi ya wuce shi ya fi Abubakar daraja, balantana ya kai annabi ko ya wuce, ba a kaiwa haka. Yace iz kanat ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdalal umam, domin kuwa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummomi ita ce mafificiya, babu wadda ta fita. Wa afdaluha ashabu Muhammadin, a cikin kuma al'ummar mafificiyar al'ummar shine al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa afdaluhum, a cikin su kuma al'ummar manzan Allah, a cikin sahabban kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi su shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Wa qad dhanna ta'ifatun ghalitatun anna khatamal awliya'i afdalul awliya'i qiyasan ala khatamil anbiya'i. To ne ya shiga wata magana cewa wata ƙungiya mai kuskure, ma'ana shi ne shi yasa ce ta'ifatun ghalita. Ghalita ana nufin khati'a, wadda ta kuskure, wadda aqidar ta kuskure ce. Nan yana magana ne akan wasu a cikin sufaye, wasu masu bin hanyar ɗariƙun sufaye sun yi zaton cewa wai anna khatamal awliya'i afdalul awliya'i, da suka saboda su suna kallon waliyan wata ƙungiya ce daban, annabawa ma ƙungiya ne daban, annabawa daban, waliyai daban. Kun san wannan fikirar sufaye suna santa, a ce annabi daban, waliyi daban. Na'am, akwai hakan, akwai shi, amma ba ta kowane goma ba sa kallon cewa annabi ya fi waliyi. Su a cikin ganin da suke yi, waliyai su ne sama, musamman ta ɓangaren ilimi. Kullum sai su ɗauko kisan nan da ta faru tsakanin Annabi Musa da Annabi Khadir. Na ce annabi saboda su agun sufaye ba sa so a ce Khadir a ce masa annabi, su suke a ce waliyi ne. Kun gane dalilin? In aka ce masa waliyi sai a ce ah, to ai gashi waliyi ne, amma ya san abin da Annabi Musa bai sani ba, ashe kenan waliyi zai iya fin annabi ilimi. Su abin da suke so su kawo kenan, sai ya buɗe musu ƙofa, sai su shimfiɗar cewa wasu ma wanda ake su ce musu waliyai, to za ka iya samun su fi annabawa ilimi. To wannan kuskure ne. Annabi Khadir annabi ne, ba waliyi ne kawai ba, waliyi ne annabi, domin abubuwan da ya aikata ba wani abu ne wanda wani ɗan adam wanda ba annabi ba ba zai iya ba, tunda ya faɗa da kansa cewa waɗannan abubuwan da ne lokacin da ke bai Annabi Musa labarin abubuwa guda uku manya ɗin nan da ya aikata da Annabi Musa, da ya ce wa Annabi Musa kar ka tambaye ni duk abin nan, Annabi Musa kuma ya tambaye shi har suka rabu dai. Ƙa'ida ya zo bayyana masa, sai da ya gaya masa wannan haka Allah ya umarce mu. Wannan kaga wane ne zai magana cewa Allah ya umarce shi idan ba annabi ba ne? Don haka ilimi ne Allah Maɗaukaki ya bashi, kuma ilimi ta hanyar wahayi aka yi masa, don haka annabi ne. Da fatan kun gane wannan. Yawwa, to amma duk harkar sufaye su suna sha'awar a ce Annabi Khadir ba annabi ba ne, waliyi ne, saboda kawai su samu wannan ƙofar cewa ashe za a iya samun waliyi ya fi annabi ilimi har ya ƙari annabi da wani abu. Kun fahimci wannan? To mu koma. Shine sai yake cewa wa qad dhanna ta'ifatun ghalita, wata ƙungiya mai kuskure wadda suke kan kuskure suna zaton cewa anna khatamal awliya'i afdalul awliya'i, cewa a layin waliyai suka kirkiro da wata fikira sunanta khatamul awliya'i. Khatamul awliya ana nufin cikamakin waliyai, bayan shi ba wani waliyi. Kamar yadda a cikin annabawa ai akwai khatamul anbiya'i, shine nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bayansa babu wani annabi, bayansa babu wani annabi. Wannan ginshikin addinin musulunci ne, wajibi mutum ya yadda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu annabi. Wanda duk ya ce akwai annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kun ga ya kafirta. Allah kiyaye. To sai suka samu wannan fikira cewa a cikin waliyai ma in aka ce wannan shine khatamul auliya'i, to kuma a cikin waliyan kenan shine yafi, shine mafifita, mafifici akan sauran. Sai yake cewa qiyasan ala khatamil anbiya'i, kamar yadda annabin ƙarshe shine mafifici, sai su ce to waliyin ƙarshe ma shine mafifici. Ban sani ba ko kun fahimci wannan kiyasin nasu. A lissafin annabawa waye na farko? Annabi Adam. Yawwa.
Wane ne kuma na ƙarshe? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tarihance kenan. To wane ne mafifici da ya fi kowa a cikin annabawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi shine na ƙarshe. Sai suka ce tunda haka ne a gefen annabawa, to haka yake a gefen waliyai. Ashe kenan wanda ya fi kowa a cikin waliyai shine waliyin ƙarshe. To tambayar ita ce, waye waliyin ƙarshen? A nan matsala take. Yauwa, kun ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka fahimci zancen duk da muka karanta tun daga farkon littafin nan, akwai wata ƙungiya ta waliyai daban, wata ƙungiya ta annabawa daban. In abin da ake nufi da waliyi shine wanda ya imani da Allah, yake tsoron Allah, kuma sannan yake bin dokokin Allah a rayuwarsa komai da komai. To ai ba zai yiwu ba annabawan su fita daga cikin wannan ajin. Don haka in ka yarda da cewa duk annabi waliyi ne, to duk wannan abin da ya rushe babu. Mun fahimci wannan? Ma'ana duk kowanne annabi waliyi ne, kowanne manzo ma waliyi ne. Ashe kenan annabawa ba wata ƙungiya ce daban babu waliyai a cikinsu ba. Kun gane wannan? Kamar waliyai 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 ne, amma ba annabawa ba ne. Ai mun sha wannan zancen. Kowanne manzo manzo ne, annabi ne, waliyi ne. Kowanne annabi annabi ne kuma waliyi ne, amma ba kowanne waliyi yake manzo, kuma ba kowanne waliyi yake annabi ba. Kun gane wannan? Ashe su waye a ƙasa kenan aka zo a cikin aji uku? Manzanni su ne sama.
Bige su cewar wannan kalmomi ba su nuna annabi ba ne.
Waɗanne kalmomi?
Wannan magana da Allah ya atina wa rahmatan. Sai suke nuna cewa
Oho, su agun sufaye? A'a, dama ai ba sa su tunda fassarar Qur'ani ai tasu ce daban. Yawwa, ba yadda sauran magabata suke fassara Alqur'ani haka suke fassara ba. Da haka shi yasa suka yi har rubuce-rubuce da yawa akan wannan matsalar. Yasa akwai Malam Ibn Hajar ya yi rubutu akan rayuwar Khadir da kuma shin yana nan da rai, shin annabi ne da makamantansu. Wannan littafin nasu yana da muhimmanci. Cewa annabi ne, wannan kuma ita ce magana wadda take mafi daidai. Zancen me muke yi? Muna magana akan a gefen annabawa dukkan manzo waliyi ne, dukkan annabi waliyi ne, amma ba dukkan waliyi yake manzo ba, ba dukkan waliyi yake me annabi ba. A don haka ashe ba wani aji ne na wasu mutane sunansu waliyai kuma ba a samun annabawa a cikinsu ba. Mun gane wannan? Sai idan ba annabawan ba ne. In dama ba annabawan ba ne, to waliyai ne kuma ba annabawa ba. To sai suka ce su sufaye a cikin gefen annabawa, tunda na farkonsu ba shi ne mafifici ba, na ƙarshe ne mafifici, to haka yake a gefen waliyai ma, na farkon waliyai ba shi ne mafifici ba, na ƙarshen ne mafifici. Yanzu idan muka ɗauki wane ne waliyin farko? Yawwa, sai mu ce Annabi Adam. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To a su a gunsu so suke a ce waliyin farko sai a ce Abubakar, saboda suna cire annabawa da manzanni daga wannan ajin, suna ɗaukar waliyan wani abu ne daban, annabawa wani abu ne daban. Sai a ce to Abubakar shine farkon waliyai. Shi yasa in ka dubi littafan da suke rubutawa kamar Tabaqatu Sufiya na Abdulwahab Sha'arani, Abu Abdurrahman Sulami da suka yi abin da Tabaqatul Auliya, kowa duk wanda suke fara kawowa a cikin waliyai sai su fara kawo Abubakar, sai a kawo Umar, Uthman, Ali, sai a kawo sahabban nan manya duk a jero su. To can kuma sai a fara shigowa su tabi'ai da sauransu, ana tahowa ana tahowa kuma har a faɗi waɗanda ma ba a ajinsu ba, sai a jeho kowa da kowa sai a kira shi wali. Ana taɓa gaya mana su Sha'arani har jaki ya sa a cikin waliyai, wani jaki ya ce masa wai waliyi ne a rubuce. To kaga wannan misali su yadda suke kallon walittakar wata mahanga ce daban da mahangar da malamai suke kallo. Mun gane insha Allah. Yawwa, to shine sai yake cewa wa qad dhanna ta'ifatun ghalitatun anna khatam al-awliya'i afdalu al-awliya'i qiyasan ala khatam al-anbiya. To ga magana sai ce wa lam yatakallam ahadun min al-mashayikh al-mutaqaddimin bi khatam al-awliya'i illa Muhammad ibn Ali al-Hakim at-Tirmidhi. Yace wani mutum ɗaya daga cikin mashayikh, mashayikh ne yana nufin shehunai, almutaqaddimina magabata a cikin hatta sufayen farko, A cikinsu babu mutumin da ya taɓa magana akan akwai wani abu wai shi khatamul auliya'i. Duk shehunan sufaye na can farko da can kafin Alhakimu Tirmidhi, wanda ƙarni na 5 ya rasu, babu wanda ya taɓa buɗe bakinsa ya magana cewa a cikin waliyai akwai khatamul auliya'i. Wannan mutumin Muhammad ibn Ali Alhakimu Tirmidhi shine ya fara faɗin wannan kalmar a duniya kwata-kwata, in ji Ibn Taymiyyah. Ma'ana shi ya fara amfani da wannan kalmar cewa akwai wani mai suna khatamul auliya'i. Kun fahimci wannan zancen? Amma malaman farko can a baya ba wanda ya ce ana rufe waliyai, a ce an rufe su kafin kuma tashin alkiyama gaba ɗaya a ce waliyan Allah sun ƙare, babu. Kaga ko da an samu wannan zancen, wannan ƙofar da aka samu kai daga shi Alhakimu Tirmidhi, ba fa Tirmidhi mai sunan Tirmidhi ba, yawwa, Tirmidhi mai sunan Tirmidhi mai bin sunna ne, shi yasa ya tattara mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Muhammad Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawira, yawwa, Abu Isa at-Tirmidhi. Wannan 279 ya rasu. Wannan kuwa kaga can magabaci ne, can baya malamin hadisi ne, can bayan su Bukhari aka same shi, yawwa, kuma aikin su tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Turmuz ɗin gari ne, har su Jaham ibn Safwan shi ma garin su ne Turmuz, shi ma Tirmidhi ne. Jaham ibn Safwan shugaban harkar kora sifofin Allah, don haka Tirmidhi sunan gari ne. To wannan mutumin shi kuma Muhammad ibn Ali al-Hakim Tirmidhi, ana ce masa al-Hakim saboda wai mai hikima. Yana da littafi Nawadir, a ciki ya faɗi wannan kalmar maganar khatamul auliya. To daga nan dukkan sufaye kuma suka samu wannan kalmar suka makalkale. Kowace ɗariƙa sai su samu shehunsu su ce shugabansu shine khatamul auliya, wancan ma ya ce khatamul. Kaga kenan ashe khatamul auliya in za su yi yawa, ba zai zama guda ɗaya ba, ko ba haka bane? Kaga ashe kenan ba zai zama guda ɗaya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawa shine khatamul anbiya, babu kokonto. Duk wanda ya zo bayan sa yace shi annabi ne, ƙarya yake, kamar da bamu labari sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganar ita kanta a cikin sufancin ma sabuwar magana ce. A gun sufayen na da can ba su san wannan zancen cewa akwai wani abu mai suna khatamul auliya ba, amma daga baya suka samu wannan ya ce nasa ne, wannan ya ce nasa, wannan ma ya ce nasa shugaban. To sai nake cewa fa innahu sannafa musannafan ghalita fihi fi mawadi'a, domin shi wannan mutumi Alhakimu Tirmidhi ya rubuta wani littafi ya kuskure a cikinsa a wurare da yawa, ya yi kurakurai. Thumma sara ta'ifatun min almutaakhirina, sannan wasu daga wata ƙungiya kuma daga cikin mutanen baya, yaz'umu kullu wahidin minhum, daga nan sai aka samu kowanne ɗaya daga cikin su yana da'awar annahu khatamul awliya, cewa shine waliyin ƙarshe. Wa minhum man yadda'i anna khatamul awliya afdalu min khatamil anbiya. To kaji inda matsala take tasowa. Kaga shi wancan na farko me suka fara fitowa da ita? Dama matsalar biɗa kenan, daga an buɗe mata ƙofa ita ba ta da linzami, kowa sai shi ma ya shigo da tasa. Mai magana ta farko cewa a cikin waliyai khatamin su na ƙarshe shine mafifici a cikin iya waliyai. Ai kun fahimci wannan zancen, cikin iya waliyan. Amma daga baya sai aka samu wanda suka ce ai khatamul awliya'i ma yafi khatamul anbiya'i. To shi khatamul anbiya'in kenan kaga ba waliyi bane kenan. In kun fahimci wannan magana fa tun farkon ta da yake faɗa mana, yadda da suka yi suka rabe waliyan daban annabawan daban, zai zama cewa a ce annabi ne wannan ba waliyi ba. To daga nan suka samu wannan kuskuren. Da sun yadda duk annabi shi ma kansa waliyi ne, to dama ba za a samu kuma wani waliyi da za a zo a ce ya fi annabi, domin duk annabawan dukansu su ma waliyan ne. Kun gane wannan zancen insha Allah. Yawwa, da haka kuskure ne. To shine aka samu wasu daga cikin yan baya kuma daga cikin harkar bid'ar, kowanne yana da'awar cewa shi khatamul auliya'i ne. Wani ma kuma sai ya zo ya kwantara ta baki ɗaya ya ce ai khatamul auliya'in afdalu min khatamul anbiya'i, cewa mafificin na ƙarshe, to abin nan waliyin ƙarshe ya fi ƙarshen annabin ƙarshe, min jihatil ilmi billahi, wata ɓangaren sanin Allah. Kasan su kullun zancen su shine ma'arifa. Yawwa, arifai a ce wani arifi ne, wane ne, sanin Allah. Sanin Allah suna nufin ta wannan hanyoyin bid'an da suka fito da shi. Mutum ya shiga ɗaki ya ce zai san Allah, ya ta zikiri, ya ta mai, har ya zo ya ta hauka, ya buɗe baki ya ce shi ma ya zama Allah. To nan hanyoyin sai su ga wanda ya kai matuƙa a wannan gefen sai a ce arifi ne, ya fi sanin Allah. To in aka samu khatamul auliya'i a nan gefen, za su iya ɗaukar wai a ɓangaren ilimin sanin Allah to zai fi khatamul anbiya'i, domin khatamul anbiya'i Iliminsa ta hanyar mala'ika ne, haka suke cewa ko iliminsa ta hanyar mala'ika ne. Su kuwa khatamul auliya ko kuma su waliyai a tsari na sufaye yadda suke ɗauka shine duk waliyi Allah ne ke masa magana shi da shi. Sun manta cewa annabawan ma Allah ne ke musu magana. Kuma bi wannan abu? Yau da haka wannan kuskure ne, asalin fikirar tunanin kuskure ne ya shigo wa musulmi, kuma sai aka buɗe shi har kowace ƙungiya ta yi amfani da shi, har abin ya kai ga aka samu masu irin wannan da'awa ɗin a cewa akwai ta ɓangaren ilimi, kamar yadda dai wannan kisa ita ce ginshiƙin maganarsu, kisar Annabi Musa da Annabi Khadir. Suka ce Khadir ba annabi ba ne, waliyi ne, kuma gashi ta hanyar sanin Allah ya san wasu abubuwa fiye da Annabi Musa. Annabi Musa ya bi shi ya nemi ilimi a gunsa. Don haka sai suka ce ga wani wanda ba annabi ba ya fi annabi ilimi. To sai suka ɗauki cewa haka kiyasin yake kuma har tashin alkiyama, bayan cewa wancan ɗin shi kansa ba haka yake ba. Da fatan kun gane kamar da dai muka yi bayani, Khadir annabi ne. Don haka kamar yadda kuma Allah ya sanya annabawansa wani ya fi wani, to haka nan dangane da ɓangaren ilimi Allah ya bashi wani abu da bai bai Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam. To mu je sai ke cewa ina ne, wa annal anbiya yastafiduna al-ilma billahi min jihatihi. To kaji wai annabawa ma suna fa'idantuwa da ilimin Allah, sanin Allah ta hanyar waliyan nan, ta hanyar khatamul auliya'i, ta hanyar su ne annabawa suke sanin abin da suke sani dangane da sanin Allah. Wannan magana ku duba ku gani, a cikin musulunci ake rubuta ta da niyyar girmama waliyan Allah, amma kuma an manta an aje annabawa a gefe an mai da su jahilai. Saboda waccan kissa da ba a fahimce ta ba aka gina wannan duk tarihin ya zo ya zama bala'i ga mutane. Ba za a samu wani mutum a ce ya fi annabi ilimi, ya fi annabi sanin Allah. Annabawan nan da Allah maɗauki ya zaɓe su ya ba su saƙo daga gare shi a kawo mutane, duk mutumin da yake so ya zama ma kusa da Allah ya san Allah ta wannan ilimin ya samu, ba ta hanyar Ƙur'anin da Allah maɗauki ya baiwa annabi ba. To ya za a kuma a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a samu wani waliyi a ce ya fi annabi sallallahu alaihi wasallama? Wannan mummunan magana ce. Yace kama za'ama zalika Ibnu Arabi, kamar yadda Ibnu Arabi, wannan ita ce aqidarsa. Yawa Muhyiddin Ibn Arabi mun sha magana akan sa ko, sahibu kitab al-Futuhat al-Makkiyya, mai littafin nan mai suna al-Futuhat al-Makkiyya wa kitab al-Fusus, da kuma littafin Fusus al-Hikam, duk wannan mun sha magana akan su. Yace fa khalafa ash-shar'a wal aqla, da wannan maganar tasa ya saba wa shari'a, ya saba wa hankali, ma'a mukhalafati jami'i anbiya'illahi wa awliyaihi, tare da saba wa dukkan annabawan Allah da waliyan Allah. Wannan maganar ta wannan mutumin Ibn Arabi ta saba wa shari'a, ta saba wa hankali, ta saba wa dukkan annabawa, kai ta saba wa dukkan waliyan ma. Duk waliyan Allah na gari, to wannan maganar ba su faɗe ta ba. Babu wani waliyi da ya da'awar cewa shi ya fi annabi. To sai waɗannan mutanen da suka zo daga baya ɗin suka dangana wa kansu waɗannan irin abubuwa ce, kama yuqalu liman qala fa kharra alaihim as-saqfu min tahtihim. Allah Maɗaukaki a cikin Alƙur'ani fa kharra alaihim as-saqfu min me ya ce? Min fawqihim, wato sai rufi ya zubo musu ta sama, ma'ana Allah maɗauki ya ruguzo musu ɗakin nasu, ya ruguzo ta sama. Shi kuma wannan sai ya zo ya ce min tahtihim, ya ruguza musu lamarin baki ɗaya. Yace la aqla wala qur'an, a hankalce sun saba wa hankali, a qur'anance sun saba wa alqur'ani. Zalika ya ce wannan dalilin wannan magana, annal anbiya'a, su annabawa su ne afdalu fi zamani min awliya'i hadhihi al-umma. Ma'ana annabawa su ne mafifita a zamani daga waliyan wannan al'umma ɗin. Ma'ana a kowane zamani duk wani annabi ya fi waliyan wannan zamanin baki ɗayansu daga farko har ƙarshe. Annabi kowanne annabi ne, duk matsayinsa in dai annabi ne to ya fi dukkan waliyai. Kun gane wannan abin da ke so ya faɗa kenan. Ya fi dukkan, babu wani waliyi guda ɗaya ko a wanne zamani, sawa'un shine khatamul asali. Kun san dai kun yarda da zancen cewa khatamul auliya nan ƙarya ne, babu wani abu mai suna khatamul auliya. Akwai waliyan Allah har zuwa yanzu suna nan, ba a rufe ƙofar walittaka ba. Yawwa, don haka in ma akwai wanda ya fi kowa a cikin waliyai, wanda shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wannan kuma haka ne akwai shi, to shi din bai fi wani annabi guda ɗaya ba. Duk annabawan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su, to sun fi Abubakar.
Kun gane wannan zancen? Sai an gama da annabawa ne, an gama, ma'ana an gama da manzanni can sama kenan, an sako ƙasa gun annabawa, su ma an gama da su. To in aka zo waliyan da ba annabawa ba manzanni ba, to shine kuma sai a fara lissafawa. To Abubakar shine na farko, babu kuma wani na ƙarshe. Duk mai imani har tashin alkiyama, inda yana da takawa, to yana cikin waliyan Allah. Mun gane wannan insha Allah, ba a rufe ƙofar ba. Na'am, alaikum salam.
Malam, to shi wannan bawan Allah, me yake nufi da faɗin sa fakara alaihim saqafu?
A Ibn Jamil ne yake faɗa cewa abu kamar mutumin ne da maimakon ya ce alaihim saq min fawqihim, sai ya ce min tahtihim. Wannan kuskure ne ya karanta. To amma abin da yake nufi a nan, wannan abun gaba ɗaya maimakon ya biyo musu ta sama ya ruguza, sai ya ruguzo ta ƙasa ma gaba ɗaya foundation ɗin. Ba hankali, ba ƙur'ani, ba sunna, ba annaba, ba waliyai, duk ya rusa su. Shine abin da yake nufi.
Kamar magana Ibn Taymiyyah, malam, na fahimta. Yayi iktibasi ne da ayar.
Yawwa, iktibasi ne yayi, amma ba ayar ba, dan ayar ay min fawqihim ne. Wannan wani ne garin karanta ayar sai ce min tahtihim. To sai amfani da wannan cewa kamar misali an rusa musu foundation din ma gaba ɗaya, an tashe su daga aiki. To shine sai ce kamar mai cewa haka. Kaga wannan maimakon ya biyo ta inda ma abin nasa zai karbu, ya amfani da Qur'ani ko hankalin, to wannan ya saba wa hankali, ya saba wa Qur'ani, ya saba wa annaba, ya saba wa mawaliyan. Don haka shi nasa ma gaba ɗaya ba asasi, ba inda zaka iya aje maganarsa. To mu je na wata tambaye ce yau sai ce fa kaifa, haka ne? Fa kaifa al anbiya'u kulluhum wal awliya'u innama yastafiduna ma'rifatallahi mimman ya'ti ba'dahum wa yadda'i annahu khatamul awliya. To ya za a yi a ce annabawa baki ɗayansu da waliyai a ce wai suna sanin, suna fa'idantar sanin Allah ne daga kuma wanda ya zo a bayansu? Kaga wannan ai ya juya abin akasi gaba ɗaya, domin ilimi ana samun sa ne daga wanda ya same shi ya bar mana. Annabawa ai sun riga mu, yanzu dai sun kare, ba wani annabi. To yanzu in an ce khatamul auliya'i ta hannunsa ne khatamul anbiya'i yake samun ilimi, to a wani zamani kenan aka yi khatamul auliya'i? Kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu babu shi a rayance rayuwa irin ta duniya, yana rayuwar barzakhu, haka ne? To ina khatamul auliya'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sanin Allah ta hanyarsa? In Khadir da Annabi Musa sun yi zamani guda, to shi wannan maganar, tunanin wannan zancen da aka fito da shi cewa akwai wani khatamul auliya'i, shi ba a same shi ba sai a bakin wannan Alhakimu Tirmidhi. Shi kuma a karni na biyar na bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka same shi ma gaba ɗaya. To kaga idan waɗanda suka rayu kafin shi ba su san ma khatamul auliya'in ba, to yaushe aka samu khatamul auliya'i har ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake rayuwar barzakhu yanzu ya fa'idanta daga wurinsa, ya san Allah ta hanyarsa? To mu kuma kaga kenan bai gaya mana ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sanin Allah da ya samu ta gun khatamul auliya'i. Ko ba ku fahimci wannan zancen ba? Tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa bai sake ce mana komai ba. Abin da ya kawo kafin ya rasu ɗin nan shine Alqur'ani da maganganun da shi yayi na fassara Alqur'ani da sauran abubuwa na rayuwarsa. Daga nan muka samu addini har zuwa yau. Kaga idan sai da aka zo bayan karni na biyar aka samu wannan terminology, wannan tsarin kalmar sunanta khatamul auliya'i, sai kuma aka samu khatamul auliya'i, to a ce ta hanyarsa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake samun ilimi, to wannan ilimin mu mun rasa shi. Ban san ko kun fahimci wannan zancen. Mun yi hasarar wannan ilimin domin bai rayu ya samu wannan ilimin ya gaya mana ba. In ya samu, to shi kaɗai ya samu wannan abun ya fa'idanta da shi. Haka wannan shi kansa ƙarya ce. Yau babu wani abu da za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gun wani ya koya masa sanin Allah. Babu wani ɗan adam a duniya da za a ce ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanin Allah. Wannan an yi rashin kunya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ke cewa fa kaifa al anbiya'u kulluhum wal awliya'u innama yastafiduna ma'rifatallahi mimman ba'dahum wa yadda'i annahu khatamul awliya, kuma ya da'awar cewa shine khatamul awliya, wa laysa akhirul awliya afdaluhum kama anna akhirul anbiya afdaluhum. Yace waliyin ƙarshe ba shine mafificin waliyai ba, kamar yadda annabin ƙarshe shine a mafificin annabawa. Yau wannan kiyasin ba daidai ba ne, domin kiyasi ba a yin su fil akhbari. Kun gane? Kiyasi, me ma'anar kiyasi? In an ce kiyasi shine a ɗauki abin da babu nassi akan hukuncinsa, sai a bashi hukuncin abin da yake da nassi. Allah maɗauki ya ce abu kaza halal ne, Ko abu kaza haram ne misali, sai mu zo mu ga wani abu kuma yayi kama da wancan. Misali giya da kullum muke bada misali da ita an tashi irin wannan. Allah madauki mana nassi akan giya haramun ne, ko? Me dalilin kasancewar giya haram? Saboda tana sa maye, mayen nan shine yasa ta zama haram. To sai mu ce duk abin da ke sa maye, haka malamai suka ce, duk abin da ke sa maye to hukuncinsu ɗaya da giya, ko da ba sunansa giya ba. Sholisho, su kashin kadangare da kwata da ake shaƙa a bugu da makamancin waɗannan abubuwa, kaga sunansu ba giya ba ne, amma tunda in an shaƙe su ɗin ana buguwa, wannan buguwar ta sa su hukuncinsu ɗaya da giya. To wannan shi ake ce ma ƙiyasi. Ka samu abin da babu nassi akan sunansa da hukuncinsa, saboda kamar da ya yi ta ɓangaren illa da ta haɗa su da abin da yake da nassi maganar hukuncinsa, sai ka bashi hukunci irin na wancan mai suna ɗin da kuma hukunci. Da fatan mun gane. To wannan ana yin sa ne fil ahkami la fil akhbari. Kun gane wannan zancen? Wato ana yin kiyasi ne a babun hukunce hukunce, ba a labarai ba. Sanin cewa wannan shine mafificin annabawa, wannan shine na farko, wannan shine na ƙarshe, hukunci ne ko labari ne? Eh? Ba hukunci bane, labari ne. Yauwa, Allah madauki ya bamu labarin annabawa. Akwai Annabi Adam na farkonsu, sai ba mu labarin sauran annabawa, ga Annabi Nuhu, Ibrahim da sauransu har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tarihi ne, tarihi ba a kiyasi a cikinsa. Mun gane wannan? Ba dama ka ce a tunda a can gefen mafificin annabawa shine ya zo a ƙarshe, to haka a wannan gefen ma sai mu ce a cikin waliyai mafificinsu shine a ƙarshe. Wannan ba a yin wannan kiyasin. Kun gane wannan? Yau to mu je. Sai ke cewa walaysa akhirul awliya'i afdalahum kama anna akhiral anbiya'i afdaluhum, fa inna fadla Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin ko falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama thabata bin nusus dallati ala dhalik. Falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata ne da nassoshi da suka zo suka nuna mana wannan. Sun nuna mana wannan ayoyi da yawa, kuma haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhr. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi faɗi wannan ko ba shi faɗa ba? Yace ni ne shugaban waladi Adam, duk wanda dan adam ne shi, jinsin dan adam ne, to ni ne shugabansa. Nan kuga hadda Annabi Adam ɗin nan jinsi ake kallo, ba ana nufin iyayen Adam, ma'ana wanda Annabi Adam ya haifa banda Annabi Adam ne, har Annabi Adam manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya fi shi. Kun gane wannan? Wannan annabi ne ya faɗa. Don haka ba dama a cikin kuma al'umma ko al'ummomi baki ɗaya tun daga Annabi Adam har zuwa tashin alkiyama a samu wani mutum da za a ce ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja. Kun ga in aka ce wani ya faɗa, ya ƙaryata wannan zancen ko bai ƙaryata ba? Ya ƙaryata. To shine don haka ashe falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an santa ne ta nassi. Kuma ku duba, saboda tawazu'un sa yana cewa wala fakhar, amma ba alfahari nake ba, ina faɗa muku ni ne shugaban 'yan adam baki ɗaya, amma bana muku alfahari, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin alfahari, baya alfahari. Yace wa qaulihi, da faɗinsa da yake cewa ati babal jannati, zan zo ƙofar aljanna, fa astaftihu, sai in nemi a buɗe, sai in nemi a buɗe, fa yaqulu al-khazinu, sai mai tsaron aljanna ya ce man anta, ya ce wane ne kai? Fa aqulu, sai in ce Muhammadun, ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai ya ce shiwa mala'ikan, yawwa, sai ya ce bika umirtu, da kai aka ban umarni cewa in ka zo in buɗe. To kuma za a zo a samu wani yafi wannan, yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi mala'ikan gashi ya faɗa cewa kai aka ba umarni kar in buɗe wa kowa sai kai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka, kai aka ban umarni cewa kar in buɗe wa kowa gabaninka. Ashe babu wanda zai riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga aljanna, babu wani wanda yake da wata hanya tasa da zai shiga aljanna har da zai ɗauki mabiyansa ko ya sa su a aljihu ko ya sa su a wani wuri, ya yi wata dabara, ya yi rufa ido ya shiga aljanna, ko ka saba wa Allah ya ce shi idan kai masa biyayya wa zai saka aljanna. Wannan zancen ba a cikin addinin musulunci yake ba.
Mun fahimci wannan? Yau kar a yaudari mutane da wannan. Babu mai bin ko babu mai shiga aljanna sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ki hanyar annabi, ya ce ba ita zai ba, baya santa, hanyar wani zai bi, wani kuma ya zo da abin da ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba shi ba shiga aljanna ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a shiga aljannar sai ta hanyar sa. Da kaga kenan ashe ba shiga aljanna. Haka mutum ya tuba tun da wuri, ya rabu da kowa, ka rabu da duk wani mutumi wanda ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, ka dawo hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce a cikin Alqur'ani, duk abin da karanta a Qur'ani gaskiya ne. Ita ce a cikin hadithan nan, ga sunan Sahihul Bukhari, ba kwanan nan aka fito da su ba, tintini suna nan, littafai ne da suka tara maganganu da ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan addini yake. Yace wa lailatul mi'raji rafa Allahu darajatahu fawqa al-anbiya'i kullihim. A daren mi'raji, ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ɗaukake shi, aka tafi da shi zuwa sama, wannan mi'raji da aka yi a ranar nan, Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka shi sama da dukkan annabawa gaba ɗaya. Fakana a haqqahum bi qawlihi ta'ala, don haka shi yafi cancantar wannan magana da Allah maɗauki ke cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan manzanni manzanni ne da kuka ji, a mun fifita sashen su akan sashe. Tunda ko ba ajin su ɗaya ba manzanni, akwai wanda ya fi su, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fi dukkan manzanni. In ya fi dukkan manzanni, ashe ya fi dukkan annabawa, ya fi dukkan waliyai. Kun gane wannan? Babu wani waliyi da zai zo ya tsallake annabtaka, ya tsallake a cikin manzannin, ya fi kowa, kuma har ya je ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har a ce wai annabi sai ta hanyarsa zai san Allah. Wannan ba a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama adalci ba. Da wasu ne suka faɗa sai a kafurta su, a ce makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko. To amma masu da'awar cewa su ne masu san annabi, su suke faɗin wannan maganar, kuma wannan magana ce da take nuna rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙin annabi ce wannan, ba san annabi ba. Sai ce fakana haƙum, shine yafi cancantar wannan aya, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. A cikin su akwai wanda Allah ya magana. A cikin annabawa wanda Allah ya yi wa magana da su da shi biyu ne, ba tafinta ba kowa, Annabi Musa da annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa magana tafiya mi'raji da Isra'i da aka yi da shi, ko in ce a lokacin mi'raji Allah maɗauki ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah maɗauki ya yi magana da Annabi Musa. Sauran annabawa ko manzo ake aikowa daga cikin mala'iku, shine mala'ika Jibril ya zo ya gaya musu sako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ya nuna ashe a cikin annabawa wani ya fi wani, a cikin manzanni wani ya fi wani. Wannan shine manzan Allah ko sallallahu alaihi wasallama shine sama da kowa daga cikin su. Yace wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka sashen su wajen darajoji. Yace ila ghairi zalika min ad-dalail, da dai wasu dalilai waɗanda ba wannan ba. Wanda ke san wannan ya koma littafan da Ibn Taymiyyah ya rubutu akan wannan gefen na musamman. Akwai Kitabun Nubuwat da ya rubuta, abin da ya shafi annabtaka, umuman annabtaka ya take a musulunci, littafi guda yana nan an masa aiki, mujalladi biyu manya. A sannan sai ke cewa kullum minhum ya'tihi alwahyu min Allah, dukkanin waɗannan manzanni wahayi na zuwa musu daga Allah subhanahu wa ta'ala, la siyama Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yakun fi nubuwatihi muhtajan ila ghairihi. Shi a annabtakarsa, a annabcinsa bai zama yana buƙatar wato wani ko annabtakar wani ko ilimin kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon saƙonsa har ƙarshensa bai buƙaci kowa ba, saƙonsa shi kaɗai ya isa. Abin da yake faɗa a nan, me yake so ya magana a nan? Yana raddi ne ga waccan maganar cewa khatamul anbiya'i yahtaju ila khatamul awliya'i fi ma'rifatillahi. Wannan ƙarya ce, a ce cikamakin annabawa yana buƙatar wani ilimi ta hanyar khatamul awliya'i, wato cikamakin waliyai. Wannan magana ba haka take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a annabtakarsa, a annabcinsa baya buƙatar kowa. Ilimin da Allah ya bashi shine na ƙarshe, shi ake buƙatar a bautawa Allah da shi a shiga aljanna. Babu wani wanda zai zo daga baya da wani ilimi daban da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana a ce har annabin ma a wurinsa zai ɗauki wannan karatun. Wannan ba gaskiya ba ne. To shine sai ke cewa lam yakun fi nubuwwatihi muhtajan ila ghairi, falam tahtajja shari'atuhu ila sabiqin wala ila lahiqin. Kaji Shari'ar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta buƙatar wani da ya gabata, ba ta buƙatar wani da zai zo nan gaba. Ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai buƙaci a ce a cikin annabawan da suka riga shi a ɗauko shari'ar wani a bashi ba. Shi shari'arsa shi kaɗai ta isa. Kun gane wannan? Haka nan kuma bai buƙaci a bayansa a samu wani wanda zai zo daga baya ya cika masa shari'arsa ba. Shari'arsa ta cika tun kafin ya rasu. Da fatan mun gane. Lokacin ka ƙare? To wannan zancen dama wata gaba ce sabuwa kuma mai buƙatar a shimfiɗa ta da bayanai, da haka za mu tsaya a kanta, inda yake cewa, mu koma dai daga baya, inda yake cewa wa lailatul mi'raj ko rafa Allahu darajatahu fawqa al-anbiya'i kullihim. Sai mu ɗauko daga nan, sai mu zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallama baya buƙatar kowa ya cika masa annabcinsa. Annabcinsa a cike yake, shari'arsa kuma a cike take, la tahtaju ila sabiqin wala lahiqin. Za mu tashi insha Allah daga nan, da fatan Allah maɗaukaki ya ƙara mana ilimi da fahimta akan daidai. Allah ya sa mu fahimci gaskiya, ya nuna mana gaskiya mu gane ta gaskiya ce mu bi ta. Allah ya sa mu fahimci mu gane ƙarya ƙarya ce, katte mana rikici mu kasa gane ta, mu yi watsi da ita. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ƙara mana ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.